Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A kamar yadda kuka sani, suna na Manar Garba Ato, wanda aka fi sani da MNR Nigerian Boy. A insha Allah bidiyon mu za a nuna muku wanda za ku buɗe account a Opay. So za ku buɗe wannan account ne domin karɓar kuɗin ku wanda kuka samu a cikin Opera Mini ba tare da wata matsala ba insha Allah. So a kafin war haka, mun yi alƙawalin za mu nuna muku a yanda za ku buɗe account a wannan banki na Opay. So insha Allah kuma za mu nuna muku kafin komai. So yan uwa, kafin mu shiga aikin da Allah, muna roƙon ga duk wanda bai muna subscribe, idan ya fara kallon bidiyon nan zai zo kamar haka. So yana fara kallon bidiyon nan, kamar yadda kuke gani, zai ga wata jar kalma nan ƙasa a rubuta subscribe, ya daure ya danna ta. So yana danna ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana. Ya daure ya danna wannan ƙararrawa, ya zo ya zaɓi all, domin daga zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da shi ba tare da wata matsala ba. Da haka mun gode, mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko za mu aje muku link ɗin a wannan Opay a description kamar haka. So kana zuwa da ka taɓa wannan sunan bidiyon, kana taɓa sunan bidiyo, kai tsaye zaka ji mun ce ga link ɗin application wanda zaka yi register. So kana zuwa kai tsaye ka taɓa link ɗin, zai kai ka inda zaka register, kai download ɗin application ɗin, kai tsaye ka mallake account a Opay domin karɓar kuɗin ka a Opera Mini waɗanda ka samu. Da haka mun gode, mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. So insha Allah link ɗin ku za mu aje muku a description, mu kuma link ɗin mu yana cikin WhatsApp. Kai tsaye za mu je WhatsApp mu nemo link ɗin mu. Kamar da kuke gani, wannan shine link ɗin mu. Muna zuwa kai tsaye sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi, zai buɗe muna dukkanin operorin da muke da shi. Kai tsaye za su ce muna mu zaɓi wadda muke so. Don haka sai mu zo mu zaɓi Chrome. So muna zaɓa Chrome, kai tsaye zai wuce. Za ku ga ya wuce. Yana wucewa, kai tsaye zai ce muna mu sa lambar mu wadda muke so mu yi rijista da ita. So kamar yadda kuke gani, a nan za mu sa lambar mu, amma bawon da zero na farko, domin lambar tamu ita ce za ta zama account number namu wadda muka saka. Domin idan kun cire zero na farko, kun ga account number guda 10 ne, shi ma lambar ka guda 10 ne idan ka cire zero na farko. So kai tsaye sai mu zo mu taɓa nan gurin. Muna taɓa nan gurin, kai tsaye za mu zo mu saka lambar da muke so. So muna zuwa sai mu sa lambar, amma mu cire zero na farko. Kai tsaye muna zuwa muna sa lambar kamar yadda kuke gani haka. Za mu zo nan ƙasa sai mu taɓa downloading. So muna taɓa downloading, kai tsaye zai wuce da mu. Yana wucewa da mu, zai ba mu zaɓi, zai ce mu zaɓi kalar Opera kuma da muke so mu ta kai mu kai tsaye zuwa ga wannan application ɗin. So sai mu zaɓi wannan wadda muka zaɓa ta farko. So muna zaɓar ta, kai tsaye zai wuce da mu a Play Store. So yana wucewa da mu a Play Store kamar da kuke gani, kai tsaye gashi nan ya kama a Play Store. Sai mu yi installing idan ba mu riga mun installing ɗin shi ba. Idan kuma mun riga mun installing, kai tsaye zai nuna mana open, zai nuna mana open nan gurin. Kai tsaye sai mu zo mu taɓa open. So muna taɓa open, kai tsaye direct zai wuce da mu, zai ce mu ba application dama ya tsaya a wayar mu domin mu yi amfani da shi kamar yadda kuka sani. Sai mu zo mu taɓa wannan na farko. So muna taɓa, kai tsaye zai ce muna kuma mu ƙara bashi dama domin ya tsaya a wayar mu ya aiki. Sai mu sake taɓa allow. So muna taɓa allow, zai ƙara nemar izini a gurin mu, sai mu ƙara taɓa allow. Muna ƙara taɓa allow, kai tsaye zai wuce da mu kamar yadda kuke gani, gashi nan ya riga ya wuce da mu. Sai mu zo a nan gurin sai mu taɓa a create kamar yadda kuke gani, gashi nan create an account, sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi, kai tsaye zai ce mu saka waccan lambar wadda muka saka farko. So muna zuwa kai tsaye sai mu taɓa wannan lambar, ita ma ba mu sa wannan zero na farko, kai tsaye muna sa kamar haka. Za ku ga gashi nan kai tsaye sun ba mu lambar, domin ita ce za ta zama lambar account ɗinmu. So sai abin da ya shafi, za su ce mu sa code, wasu code za a turo muna, kai tsaye ba su riga sun turo ba. Sai mu zo mu taɓa nan gurin kamar yadda kuke gani, gashi nan get OTP, sai mu taɓa. So kamar yadda kuke gani, kai tsaye muna taɓawa za su kira mu ko kuma su turo muna code ɗin. So a nan idan suka kira mu ba mu ji abin da suke faɗi ba, kai tsaye za su ce muna mu taɓa wannan alamar ga nan USSD ɗinan ko kuma calling. So idan muka taɓa calling, kai tsaye za su kira mu domin su gaya muna wannan code ɗin guda shida. So idan kuma muka taɓa nan, kai tsaye za su ba mu lambobin da za mu sa ga wannan layin. Kai tsaye muna kiran su, za su ba mu code ɗin mu, su ce muna wannan shine code ɗin mu. Don haka kai tsaye sai mu zo mu taɓa. Muna taɓa, za su ba mu wannan lambobi, domin layin ba cikin waya yake ba. Kai tsaye za mu sa cikin wayan da yake, za mu sa wayannan lambobin cikin wayar da layin mu yake. Kai tsaye sai mu abun nan, sai mu danna kira. Muna danna kira, kai tsaye za su ba mu wannan code ɗin kamar yadda muka gaya muku. So kan muna sa su, kai tsaye sai mu danna kira. Bayan mun danna kira, za su ce muna ga code ɗin mu nan sun ba mu kamar yadda kuke gani, gashi nan. So suna ba mu shi, za mu zo mu saka shi kamar haka. A kamar yadda kuke gani, wannan shine code ɗinmu. Muna sa shi kamar haka, sai mu danna confirm. So muna zuwa nan ƙasa muka danna confirm kamar haka, za su ce mu zaɓi password. So kai tsaye suna kawo mu Wannan fuskar za su ce mu zaɓi lambobi guda shida wanda za su zama security ɗinmu, wanda za su zama password ɗinmu, kuma muna iya mu canza su kamar yadda kuke gani. Kai tsaye sai mu zo mu zaɓi lambobin da muke so mu yi amfani da su kamar haka. So muna zuwa za mu zaɓi lambobin da muke so. So muna zaɓa, za su ce mu ƙara yin confirming, mu tabbatar cewa su muka zaɓa, za su tabbatar cewa su muka zaɓa, sai mu ƙara sawa. Muna sa kamar haka, za ka kai tsaye ya wuce. So yana wucewa sai su ce mu sa sunan account ɗinmu kamar yadda muke so sunan account ɗinmu ya kasance. Za mu zo kai tsaye sai mu danna haka, misali Manar Garba Ato. Kamar yadda kuke gani, kai tsaye mun zo mun saka sunan da muke so. Kamar yadda kuke gani, za mu zo mu saka Manar nan, sai mu zo nan last name, sai mu sa Garba. Yawa, idan muna da middle name muna sa, idan kuma bamu da shi, kai tsaye muna iya barin shi haka, Manar Garba. So kai tsaye sai mu taɓa next. Muna danna next, za su tambaye mu nan na farko za su ce mu sa date of birth ɗin mu, kai tsaye mu sa shekarun mu na haihuwa kamar yadda kuke gani. Muna taɓa, za su ba mu zaɓi, za mu sa shekarun mu na haihuwa kamar yadda kuke gani haka. So kai tsaye muna zuwa kamar haka sai mu zaɓa. Muna zaɓa, kai tsaye za ka ga ya wuce. So yana wucewa, kai tsaye za su ce muna nan mu zaɓi a state ɗinmu. Muna zuwa kai tsaye sai mu taɓa. Muna taɓa, sai mu zo mu duba state ɗinmu kamar yadda kuke gani, gashi nan Kebbi. So muna taɓa Kebbi, sai mu zo nan sai suka ce mu sa address ɗinmu kamar haka. Misali sai mu zo mu rubuta address ɗinmu kamar haka. So muna rubuta kamar haka, sai nan su ce mu zaɓi mu mace ne ko namiji, sai mu zaɓi namiji, sai mu taɓa wannan. So muna taɓa, kai tsaye za su ce mu wuce next. Muna wucewa next, kai tsaye za ku ga sun kai mu, sun ce account ɗinmu ya riga ya buɗu. Mun riga mun mallaki account wanda za mu iya mu tura kuɗi a turo muna ba tare da wata matsala ba. Sai dai kuma adadin account ɗin yana da iyaka a yanzu. Sai dai idan kana so ka ƙara faɗaɗa shi, da kwai hanyoyin da za ka bi domin ka ƙara faɗaɗa shi. Kai tsaye sai ka taɓa nan, kana iya ka taɓa nan, ka taɓa duk inda za ka taɓa kamar haka. Kun ga mun riga mun mallaki account. So kai tsaye sai mu zo mu taɓa OK ɗin nan. Bayan mun taɓa OK, za su ɗan sako muna waɗansu abubuwa irin waɗanda za mu samu coins da su kamar da kuke gani, gashi nan muna yi muna taɓawa kamar haka. Kullum duk lokacin da ka taɓa za ka iya ka ringa, duk lokacin da ka buɗe account ɗin za ka ga suna turo maka wannan abun coins ne, kai tsaye za ka iya ka same shi coins da su. Kamar da kuke gani, mun riga mun mallaki account, gashi nan sun ce "Hello Manar." So wannan account mun riga mun mallake shi kamar da kuke gani. Da za mu zo nan gefen mu taɓa, za ku ga gashi nan sunan account ɗinmu da komai namu zai bayyana kamar da kuke gani, gashi nan Manar Garba. So za ku ga gashi nan abubuwa dai account ɗinmu ya riga ya tabbata kamar da kuke gani gashi nan. Kamar da kuke gani gashi nan account ɗinmu ya riga ya tabbata. Za mu iya tura kuɗi kuma a turo muna wannan account number da wannan number da muka yi amfani da ita. Daga ka cire zero, idan mutum ka ce ya turo ma kuɗi, da ka ce mutum ya turo ma kuɗi, sai ka bashi lambar wayar ka, sai ka cire wannan zero na farko, kai tsaye ka bashi. Yana sakawa zai ga sunanka, zai ga sunan da ka register account ɗinka da shi, kai tsaye sai ya turo maka kuɗi. Amma suna da limit, irin misali yana da adadi a yanzu da yake sabo, ba ka riga ka faɗaɗa shi ba. Idan kana so ka gane adadin girman account ɗinka, nawa ake turowa ya ɗauka, sai ka zo nan gurin da ka gani gashi nan KYC ɗin ga one, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi kamar haka, kai tsaye zai ɗan searching. Yana yin searching, zaka ga gashi nan lambar ka ta bayyana haka, sunanka gashi nan, lambar ka ta bayyana. Nan gurin zaka ga gashi nan limit ɗin shi, ga nan kamar da kuke gani, level 1 shine limit ɗin shi, shine bakin ₦10,000 za a iya turo maka, kuma za ka iya karɓar ₦10,000 da shi, bakin ₦10,000 shi kenan. Idan kana so ka faɗaɗa shi, ka shiga level 2, shine za ka karɓi bakin sa 50,000 abin da ya ƙasa. Idan ka ƙara faɗaɗa shi ka kai level 3, kai tsaye zai iya karɓar maka ₦500,000. Haka za ka faɗaɗa shi. Kamar idan kana so ka faɗaɗa shi, za ka zo nan ƙasa, ga nan inda aka rubuta "upgrade to KYC 2" ɗin nan. So kana zuwa sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi, kai tsaye za ka ga nan ga sunanka, nan ga sunan mahaifinka, nan ga cewar namiji ne kai, nan ga shekarunka da ka abin nan. Sai ka zo nan sai ka sa BVN number ɗinka kamar yadda kuka san BVN number dai wanda kuka sani, kai tsaye sai ku sa shi nan. Kuna sa shi, sai ku zo ku sa phone number naku. Kuna sa phone number naku, sai ku yi verifying. Kuna yin verifying, kai tsaye za su ƙara muku, su ce za ku iya ɗaukar naira dubu, account ɗinku zai iya ɗaukar ₦50,000 ba tare da wata matsala ba. Sai idan kuma kuna so ku kai level 3, kai tsaye za ku yi kamar yadda kuka ga mun nuna muku wannan na farko. Idan kuka yi shi ma, za su ce muku kai tsaye account ɗinku zai iya ɗaukar ₦500,000 ba tare da wata matsala ba. Idan kuka ƙara, kai tsaye za su ce account ɗinku zai iya ɗaukar ₦2,000,000 ba tare da wata matsala ba. Idan kuka kai kusan level 5, Account ɗinku zai iya ɗaukar naira miliyan 50 ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma za ku kyautata account ɗinku tsaro. Sannan duk wani abin da kuke gani za ku iya ku canza da transfer da komai wanda kuke so ku yi. So kamar yadda kuke gani, idan aka turo maka account, idan aka turo ma kuɗinka a nan gurin, kamar yadda kuke gani gashi nan wallet balance, kai tsaye za ka kuɗinka nan idan ka cike a can kamar yadda muka ce Opera. Sai ka zo nan gurin da ka ga transfer free ɗin nan, kai tsaye kana taɓa za ka ga sun baka damar ka yi transfer. Kana zuwa sai ka yi transfer, gashi nan transfer to bank account. Idan kana so ka tura ma account ɗinka na banki, kai tsaye sai ka taɓa. Idan kuma kana so ka tura ma kana da wani Opay ka tura mai, kai tsaye sai ka taɓa nan. So kai tsaye za ka zo ka yi transfer ɗinka, ka tura kuɗinka inda kake so. Idan kuma ga banki ne, kai tsaye sai ka taɓa wannan. So kana taɓa shi kuma kyauta ne abin nan ɗin, kyauta ne transfer ɗin ba tare da ka sha wahala ba ko sai maka caji. Kai tsaye sai ka zo ka zaɓi banki a nan gurin na farko. Kana zuwa sai ka zaɓi banki, za ka ga bankuna ga sunan. Misali zan tura a Zenith Bank, sai in taɓa haka. Ina taɓa sai in zo in sa account number ɗina na Zenith Bank kamar haka. Ina sa misali haka kawai, ina sa Zenith Bank account kamar haka, sai in zo in sa adadin kuɗin da nake so in tura. Misali naira 2,000 nake so in tura kamar haka. Ina zuwa sai in sa duk sunan da nake so kamar haka. Kawai Manar sunan da za a gani can na riga na tura kenan haka. Kai tsaye sai in taɓa done. Ina taɓa done, kai tsaye kuɗi na za su wuce zuwa account ba tare da wata matsala ba. Don haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Munir One TV. Idan kun ji daɗin bidiyon da take kawo muku, da Allah muna roƙon ku danna mana subscribe, sannan ku ƙara ku danna mana like, ku yi wa abokanan ku share domin kowa gani ya ƙaru. Mun gode, mun gode.